Hakimin Daidai Jibi. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara lafiya. A shugabannin wannan masallaci mai albarka, tun daga babban limamin masallacin da muƙaddaman masallacin da sauran 'yan uwa da shugabanni da muka taho tare da su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wallahi Allah kaɗai ya san abin da na ƙaru da shi a wannan majalisin. Na ƙaru da abu da yawa. Na ƙaru da abu da yawa. Amma daga cikin abin da nake tuni shine wai da masu cewa ba za su ɗauki azumi ranan 29 ran da aka ga wata, da wanda suke cewa sai wata ya cika 30 sai sun gani da idonsu, da masu cewa ba za su ɗauka da ganin rediyo, da masu cewa sai sun gani da idonsu, duka tsananin haɗin kai ne ya haifar da wannan. Yau na fara jin wannan karatu, kuma karatun aka barrara shi. Allah ya ba Malam Munir bas hikima wallahi da hazaka wallahi. Wato yana majalisi, ba ina muƙarana ba ne dan shi ma yayi irin wannan kwaban, da ni ba barin irin wannan kwaban. Yana majalisi wallahi tallahi Shehu Tijjani Usman nake tunawa, wato irin hikimar Shehu Tijjani Usman. Sai ina a'a, kaga yanda Allah yake sakhara ma mutane halshe, kamar yanda muke jin ƙasar ɗin Shehu Tijjani Usman, kaje yana bayani kamar ana wahayi. Allah Ubangiji ya ƙara albarka, Allah ya ƙara albarka, Allah ya tsawaita mana rayuwansu. Gaskiya mun amfana sosai sosai, Allah ya saka da alkhairi. A kawai ɗan ta'alikin da zan yi ba mai yawa ba ne. Duka wannan abin da ake samu na damuwa, daga cikin manyan dalilansa waɗanda ba su nuna ba su yi ƙoƙarin riƙo da hannun wasu domin su kai su inda su kansu ba su san wajen ba. Don Allah ba laifi ba ne idan ka ɗan san wani abu komin ƙanƙantansa a cikin waɗanda ba su sani ba, ba laifi ba ne ka nuna masu wannan abin da ka sani komin ƙanƙantansa. Amma laifi ne idan suka kai karatunka ko suka kai maƙaminka. Inda za ka ji Shehu radiyallahu anhu yana faɗi min babi wato alfardil jadali, cewa idan kuka wuce makami na sai ku je ku nemi shehin da yake sama na. In har shehu zai faɗi wannan min babil fardil jadali, to ba ka da wani uzuri da idan ka ga almajirinka ya kai inda baka kai ba. Abin nan ba tatsuniyoyi ba ne, ba khayalat ba ne. Dan Allah kai da shi ku haɗu ku je inda za a yi riko da hannunku gaba ɗaya, ko ka ƙara da shi gaba wajen wanda zai iya riko da hannunsa. In ka ga ya kai karatunka ko ya wuce, kar ka ce mashi karatu ba kyau. Ai mun san kissan mai alamtara kaifa zuwa nasi ko? Yawa, to kar ka yi mashi na mai alamtara kaifa zuwa nasi ka ce an sauka. Dan Allah ka miƙa shi zuwa gaba. Kuma daga cikin abin da muke buƙatar mu sani, shi hanyar Allah nan hanya ce ta gaskiya. Ya faɗa mana ya ce jiddul la hazalafi, hanya ce ta zallan gaskiya. Saboda haka koda baka kan ba, in kana da cikakken gaskiya sai gaskiyanka ya kai ka. Wato ina fata an fahimta, in kana da gaskiya kai mai riko da hannun wani, kana da cikakken gaskiya da nufin Allah, ba ƙoƙarin sai ka danna mutane sai sun zama ƙarƙashin ka, sai an ce kai ne abin da ba kai ba ne, sai gaskiyanka, sai Allah ya riƙa mashi madadi daga gaskiyanka. Ina fata an fahimta, sai Allah ya riƙa mashi madadi daga gaskiyanka, sai ka zama ka ci gaba da shayar da mutum ta inda kai baka sanya kake shayar da shi. Saboda don Allah mu zama masu gaskiya. Don Allah mu zama masu gaskiya. Da'awa da son shugabanci da ganin da gane-gane, ɗariƙa ba gane-gane ba ce. Duk ka ƙarar da rayuwanka na yi mafarki, na yi mafarki, waye kai ka baccin ma? Ba gane-gane ba ne.
Su mazaje wato in kana kayi mafarki, kayan mafarki, mamakin ga suke ji, baccin har na awa nawa kai, har bacci nawa kai. Ina fatan mun fahimta. Kuma sannan kar ka ɗauka wai makami yana cikin wannan ganin. Mafi yawan mazaje a farkon su suke wannan. Mafi yawan mazaje a farkon su suke wannan. Alaman yaranta ne. Ko? Ga yanan shehu yana gaya mana wa kashfiya fil asma'i wa zikri. Lam ahid hayati wa in ba'd rijali tahidu. Ko? Ai haidur rijali ne, wai karamomin ma na gaskiyan da sai Sheikh Munir ya ishara zuwa gare su. Haidur rijal ne, abubuwan ɓoyewa ne, wasu ba a ma san da su ba, ma'abutansu ma ba su san da su ba, wasu ba a san da su ba saboda tsananin wato zuhuli cikin Allah, har sai ba a san da wannan ɗin ba. Wasu kuma ba a sani ba kawai don ba a sani ba, saboda ba shi ne murad ba, ba shi ne maram ba, ba shi ne abin da ake nema ba. Don Allah tafiyan nan gaskiya ne ba wasa ba. Don Allah mu riƙe gaskiya, don Allah mu riƙe Allah da gaske, mu so Allah subhanahu wata'ala da gaske, mu so dukkan wanda yake son Allah subhanahu wata'ala da gaske, mu riƙe mutanen Allah, mu riƙe abin da Allah yake so, mu so duk abin da Allah subhanahu wata'ala yake so. Don Allah duk abin da aka ce Allah yana so kana son shi. Kuma yadda Sheikh Munir ya faɗa mana, rarrabuwan nan ya ishe mu haka nan. Fitintunun rarrabuwan ƙungiya ƙungiya, sashi sashi, kuma shi illar rarrabuwan nan ba fa shi da ƙarshe, ba shi da ƙarshe. In dai aka fara rabuwa, ɗazu nake tattaunawa da wani mutum, ya ce ni fa ba sunan da nake alfahari da shi, ya ce wasu suna cewa su ce maka kai ɗan kaza ne, suna magana wai a kaina, ni ɗan kaza ne, wasu ce ni ɗan kaza ne. Ya ce masu kai ni fa ka gani nan, wallahi tallahi ba abin da nake yake gabana banda sunan musulmi, sunan musulmi ɗin nan, kuma in mutu ina musulmi, wallahi shine hammi na. Amma duk wani suna da mutum zai cire mun ya rage nashi, duk wani suna da zai kira ni da shi ya rage nashi. Ina fatan mun fahimta. Ya rage naka, kuma ba kai ne ka kira ba, ni na kira. Allah zai tashe ni ranar tashin kiyama ne ya ce Bello ya ce maka kai kaza ne. So ka shagala da kanka, kuma ku haɗa kan al'umman Annabi Muhammad ɗin nan, don Allah, don Annabi, don Allah, don Annabi. Idan ba za ka iya ba, sannan yawanci za ka ga mutane suna sai su ƙirƙiri abubuwa na auham a cikin ƙwaƙwalwansu. Ya za a ce a haɗa kai da mai kaza, ya za a ce a haɗa kai da mai kaza. To ai dama wannan cutan ake so a raba ka da shi, kallon shi mai kaza mai kaza ɗin. Duka abubuwa ne da kai ka sana'anta su a cikin ƙwaƙwalwanka, ka sanya su a ƙwaƙwalwanka. Wallahi ba haka ba ne, wallahi ba haka ba ne. Abin da kake tuhuman shi da shi, shi a wajensa ba haka abin yake. Ina fatan mun fahimta. Shi a wajensa ba haka abin yake ba, a wajenka ne. Ko haka abin yake, yana masa wata kallo da wata fahimta ba irin kai kallo da fahimtan da kake wa abin ba. Idan ina karanta littafan masu raddi ga sufaye, ina shan mamaki. Da na shagala ƙwarai da irin waɗannan rubuce-rubuce, ina bani mamaki, sai in ta mamakin wai su dama haka suke fahimtar wannan abin? Wai su dama. Ina tuna wani malami yana kawo wasu baituka. To ni da yake tun ban kai shekara 20 ba, Allah ya bani ikon mallakan mafi wahalar littafan sufaye. Tun ban kai shekara 20 ba, tun ba su samuwa, tun wasu ma za ka ga irin rubutun Farisa Farisa ɗin nan ne, ba larabcin ba zai karanti da kyau ba. Ba dai kana tsaya ita wannan magana. To ala kulli halin, daga cikin littafan da na mallake su tun ban kai shekara 20 ba kuma na karanta su da kyau, Zakhairul A'laq. Zakhairul A'laq sharhin wani littafi ne na Ibn Arabi Al-Hatimi da ake ce ma Turjumanul Ashwaq. A cikin Turjumanul Ashwaq yana da wani baiti da yake cewa laqad sara qalbi qabilan kulla, laqad sara qalbi qabilan kulla suratin famar li ghazlanin wa dairin li ruhbani wa baitu wa dairun li ruhbani wa baitun li awthanin wa ka'batu ta'ifin wa awraqu tawratin wa mushafu qur'ani Addinu bidinil hubbi anna tawajjahat raka'ibuhu faddinu dini wa imani ko? Sai aka zo wani babban malami ba yana son ya raddin wannan baitukan, babban malami abin girmamawa a makarantansa. To amma ya zai yi sai an yadda da sai an juya maganan ta yanda wato zai zama ya ba da irin ma'anan da yake so ya ce Ibnu Arabi wato yana son ya ce duka waɗannan abubuwan ya yarda da su ne a matsayin ibada da addini da sauransu. Sai ya ƙara, suka ƙara wani baiti a farko: laqad kuntu qabla al-yawmi unkiru sahibi idza lam yakun dini ila dinihi dani. Danin ma sai aka sa dani kaman ba iya larabci, an dai iya amma dai an manta, maimakon daniya ne. Shi kuma Ibnu Arabi ba zai wannan kuskuren a larabci ba. Sai aka ƙara wannan baitin, sai aka canza laqad sara qalbi zuwa fa asbaha qalbi, fa asbaha qalbi qabilan kullu suratin. Saboda haka sai ma'anan ya ba su abin da suke so daban wallahi gaba ɗaya da abin da Ibnu Arabi ya faɗa. To haka dai za ka yi ta gani a wani lokaci da ina yin tun shekara wajen 20 ko 20, yanzu an kai 20? A 19, shekara 19 zuwa 20, na yi wasu karatuttuka da suka yi yawo, akwai yaranta lokacin 20 haka, yanzu shekara 20, Allah mun tuba. To akwai wani wasu baituka da aka kawo, ina da Fususul Hikam, ni ina da matsayina akan Fususul Hikam, musamman wannan dai da yake yawo, ba Ibnu Arabi ya rubuta ba. Duk da ba wai ina da wani inkari ne ko kaza, a dai Fususul Hikam ba Ibnu Arabi ya rubuta ba. Ina da dalilai na, har rubutu na yi mai yawa, shafi kamar ka ce 50 ko fiye da haka, akan tabbatar da wannan cewa ba Ibnu Arabi ya rubuta ba, ko da yana da wata Fususul Hikam din tasa daban, amma dai wannan wanda take tadawul ba tasa bace. To sai wani shi malamin da ake raddi ya ce a cikin Fassul Hawa, wallahi tallahi a cikin Fususul Hikam babu Fassul Hawa, wallahi babu Fassul Hawa. Duk ma wanda ya taba ganin Fususul Hikam, kun san kwatankwacin haka? Zan maku misali. Mutum ne bai taba zuwa Abuja ba, bai taba zuwa Abuja ba, amma yana so ya nuna ma mutane ya zo Abuja. Sai ya ce ya zo Abuja, ya sauka a kasuwan a Kwari da yake Ademola Adetokunbo, kasuwan kantin Kwari na Ademola Adetokunbo. Hatsaniyar ta yi yawa ko? Ko ba ce yawa ba? Kasuwar kantin Kwari ko kasuwar 'yan tumatir. Akwai 'yan tumatir, a in ma kace 'yan tumatir kila wani ya tawili ya nemo. Gaskiya ba 'yan tumatir ba. Kawai ka ce kasuwar 'yan jakuna da ke cikin Transcorp. Jakuna fa, jakuna inda ake sai jakuna kuma a cikin Transcorp kuma na Abuja. Kaga hatsaniyar ce yawa ko? Ba yadda alaka, ko da irin kawai irin daga nesa ka taɓa ɗan hango Fususul Hikam, ka san kalman Fassul Hawa ba ta da alaka da irin anawin ɗin cikin Fususul Hikam, ba su da alaka kwata-kwata. Sai ya ce kuma a ciki ya ce wa mal kalbu wal khinziru illa ilahuna wa mallahu illa rahibun fi kanisati, a Fassul Hawa. Ina san wannan baitin ya kawo, ina zato, na manta, amma ina zaton shi ne. A lokacin sai ne wani tahaddi irin cewa irin babu, in akwai a kawo, kaza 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 dai wasu maganganu. To babu wallahi, babu, babu, bai faɗi ba wallahi. Ibnu Arabi bai faɗi wannan baitin ba wallahi, babu a Fususul Hikam, babu a ko'ina a littafansa. Ina fatan an fahimta. To amma haka ake yi, sai a ta ɗauka ana wasu ta hanyar dassi. Abdulwahab Sha'rani ya taɓa wallafa littafi yana zabbi akan Ibnu Arabi da sauran, sai aka kawo mishi wasu littafai da suka bashi mamaki, a ce wannan duk littafan Ibnu Arabi ne. Yana mamaki haka, ya ce yana cikin mamakin haka sai je kasuwa. Yana mamakin to anya ko wannan ba gaskiya ba ne. Sai ya je kasuwa shi kansa, sai ya ga littafi shi da kansa Littafi mai suna kaza kaza, suna mai kyau, ciki ga ilimi, an tara ilimi, ko min talifi Shaykh Zaman al-Allama al-Bahr an-Nihrir kaza kaza Abdul Wahhab Sha'rani. Shi da kanshi ya je sayan littafi, wai ga littafi ana sayarwa a wajen mai littafi, littafin shi da bai ma san littafin ba. Wallahi ya ce a mafi daga cikin mafi mamakin dassi da ya gani, maimakon wai dassi a ɗauki magana a ɗan cusa a littafin mutum, a'a, littafin gaba ɗaya aka yi a zamaninsa a garinsa ana saidawa da sunan nashi ne. To saboda haka abubuwa da yawa wallahi dassi ne, dassi ne da layin a anakun nas. Sannan akwai abin da nake so ku gane yan uwa, idan da kawai dan ka ɗauki littafin sufaye kaga kowane magana a ciki zai zama hujja da zaka tuhume su da shi, to da duk littafan addini sun zama abin tuhuma a wajenka. Saboda in ka koma littafan siyar, irin magazi wa siyar, menene babu a ciki ba za a gani ba. Amma mai malamai suke cewa ka koma wajen malaman fannin sai su gaya maka me za ka ɗauka, me za ka yar, me za ka ƙona, me za ka bizne. Amma duk suna nan a cikin littafin. Akwai abin da ba zan iya faɗi ba don zai zama muku fitina, wallahi ba zai faɗu ba, wallahi tallahi na san abubuwa da ke cikin littafai na siyar da littafai na hadisi ma wanda ba su inganta ba, da ko da maganganu a kansu wanda wallahi ba za su faɗu ba, ba za su faɗu ba. Ina fatan mun fahimta, ba za su faɗu ba. To amma da yanda malamai ke mu'amala da su, wasu ma sun inganta ma, amma ba za su faɗu ba. Kowanne da yanda malamai ke mu'amala su, kamar dai yanda Sayyidina Abu Huraira ya mu'amala da jirabai. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka yan uwa, idan littafan mabambantan fannoni za a ce maka kar ka je kawai ka kutsa cikin su. Yanzu a ɗan uwanmu da suke ɗaukar littafanmu, ƴan uwanmu ƴan Shi'a da suke ɗaukar littafanmu na sunna, duk da ni fa ka san sunayen nan ba wani damuwa da su ne ba, ni musulmu ne sunana. Sunanan nan ba wani ɗaɗa ne da ƙasa suke yi ba wallahi. Musulmi, musulmi shine sunan da nafi so in amsa, kuma shine sunan da nake fata in tashi a ranar tashi in koma zuwa ga Allah ina amsa shi, kuma in tashi ranar tashin kiyama a kira ni a ƙarƙashin sa musulmi. To ala kulli halin, gwargwadon yadda aka yi rabe rabe, ba malaman Shi'a ba suna ɗauka su ta kafa hujja su ce a littafin ku na kaza, a littafin ku na kaza aka kawo a littafi, littafan zaka samu littafan siyar ne da magazi, wanda malamai suna da ƙa'idojin da suke bi wajen mu'amala da littafan irin waɗannan littafan. Amma ba wai babu ba ne. Ko wannan littafin na kusa kusa da ku, Bidaya Albidayatu wan Nihaya na Ibnu Kathir, ka ɗauka ka ga me ke ciki mana. Saka da jihu fi matahatin wasi'a. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka kowane abu yana da yanda ake mu'amala da shi. A ƙaddara ma ya inganta, a ƙaddara ma ya inganta, malamai suna da yanda suke mu'amala da shi. Don haka irin waɗannan abubuwan, sannan kuma abubuwa na azwaq, mawajid, shafahat sun zama fitina ga mutane kala biyu: mu'taqidun da muntaqidun. Mu'taqidun masoya wanda suka yadda sai su zo su ɗauka sai su gina akan zahirin abin da ke ciki, kawai abin da aka faɗan haka ake nufi, shikenan sai su yi aiki da zahirin lafazin, sai ya ɓatar da su suma. Da muntaqidun sai su zo sai su ɗauka, sai su ɗauki zahirin abin da aka faɗa, sai su zagi, su yaƙi da wanda ya faɗa ɗin, su kafirta shi, su shirkantar da shi saboda zahirin abin da ya faɗa, shi ma sai ya zama musu fitina. Dukansu laifinsu lam ya'tul buyuta min abwabiha. Shi kuma Allah ya ce wa'tul buyuta min abwabiha. Ba su zo wa gidaje ta ƙofofinsu ba. Da sun zo ta ƙofofinsu, da sun same su sahlatan munqadatan muti'atan, da babu wani iskali da zai rage gare su daga cikin waɗannan abubuwan. Da haka dai wannan na shiga cikin wasu abubuwa ne, amma dai muhimmin abu ɗan uwa, don Allah a matsayinmu na al'ummar musulmi, don Allah mu rage husuma a tsakaninmu, Mu rage gaba da ƙiyayya a tsakaninmu. Mu sani duk ma'abuta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to dukansu ‘yan uwanmu ne, kuma ita ce ainihin ‘yan uwantar da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi cewa ya ƙulla mana. Duk wata ‘yan uwanta koma bayan wannan ne. Mu gina rayuwarmu akan wannan. Sannan ‘yan uwa, na faɗi wata magana, ina ganin a gidan shi Malam Munir, cewan addinin nan fa da kake gani ma'anoniya ne da shi. Ko ɗazu sai da muka yi irin wannan maganar da wani ɗan uwa, ma'anona ne da shi. Daga cikin kurakuranmu muna ɗaukan addinin masallaci mu sa shi a kasuwa. Ko ɗazu muna tahowa a mota ma mun yi wannan magana akan masu gaskiya. To shi a wajen ibada, addini yana da ma'anan shi. Salloli raka'a kaza za a yi a kyautata fuskantar Allah da khushu'i da sauransu. Wajen mu'amalanka da mutane, addini yana cikin abubuwa guda biyu. Za su iya fin biyu, amma za a iya tattara su cikin biyu: adalci da kyautatawa. Adalci da kyautatawa shine addini a nan wajen. Amma ga ka ustaz ko ga ka shehi da tasba a hannu, ana magana, halwa, zikiri, wuridi, halartar maulidai da sauransu da menene. Duk da alhamdulillah gaskiya almajirai da ɗan sauƙi a cikinsu, amma dai yana faruwa, yana faruwa. Musamman su ustazai galiban fitinan su a cikin amana ne, in harkan ɗan kuɗi ya shigo da sauransu. Su kuma masu da'awan addini na ɗariƙa fitinan su a cikin mata ne, idan mu'amala ya haɗa da aljinsul akhar. To dukansu suna da irin nasu fitina. Allah Ubangiji ya tsirar da mu daga su duka. To abin da kake buƙatan ka gane, addini a wannan da'iran ba wai ustazancinka ko iya fitar da harafinka ko yawan salatanka ko duk ba wannan ba ne a nan wajen. Menene addini? Ka kyautata wa wanda kake mu'amala da shi, sawa'un mutum ne, dabba ne, dutse ne, ko menene, ka kyautata masa. Idan mu'amala ya haɗa ku, kai ne mai addini a nan wajen. Da Allah mun gane ko? Ka kyautata masa shine addini. Amma don addinin ka, na'am, ka yi sallah biyar, wannan kai zai amfana, ka yi azumi, ka yi ƙiyamun laili tsawon dare, amma ka zo mu'amala da wani ka ha'ince shi, me aka yi? Ka zalunci wannan, ka ha'inci wannan, ka yi gulman wancan, ka ci naman wancan, me aka yi? Sura ka uwa, addininmu a cikin mu'amalanmu da junanmu shine, shehunai suna cewa qimatul alimi sidquhu wa amanatuhu. To addinin mu a cikin mu'amalar mu da junan mu shine adalcin mu, adalcin mu cikin mu'amala. Shi kuma adalci, kamar yadda nake faɗi ko da yaushe, adalci ba alfarma bace, ba alfarma bace. Balle ka ce za ka yi wa ɗan zawiyan ku adalci, ba za ka yi wa ɗan masallacin Usman ibn Affan adalci ba. Ka koma alfarma kake yi kenan. Ko za ka yi ma Abdullahi adalci, ba za ka yi wa Ezekiel adalci ba. Ka koma alfarma kake yi, zaɓen wanda za ka yi kenan. Wannan sunan shi al'adul intiqa'i. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dalilin haka ne Allah ya halakar da wanda suka rigaye mu. Dalilin wannan ne Allah ya halakar da wanda suka rigaye mu. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka ba maganan adalci ka zaɓi wanda za ka yi ma, ibada ne. Allah ya yi umarni ka yi, dole kai wa masoyi da maki. Sannan kyautatawa, al-ihsan, al-ihsan, kyautatawa har riganka in za ka sa ka kyautata sata. Inna Allaha yuhibbu idza an'ama ala abdin an yura atharu ni'matihi alayhi. Ko inna Allaha yuhibbu an yura athara ni'matihi ala abdihi idza an'ama alayhi. Ko menene, ko tafiyanka sai an koya maka ya za ka yi Tare da kyautatawa da ƙasar da kake takata, dabban da zaka yanka, kyautatawa gare ta. Ina yawan gaya mana dabbobi da suka kai mutane wuta, mutane da suka fi kufa, wanda suka yi zamani da manzanni da annabawa, wanda suka zo tare da annabawa da sauransu, dabba ya kai su wuta, kare ya kai wannan aljanna, mage ya kai ta kai wannan wuta, dabba ya kai mutane, sun kai mutane wuta, an kyautata masu an tafi wuta. Dabba. Saboda haka yan uwa, addinin nan ba wasa ba ne, ba wasa ba ne. Mu kyautata. To yanzu da Allah, da Allah, wannan kyautatawa, wannan kyautatawa. Ɗazu nake bayan uwa labari, ina yawan faɗin wannan kissa. Wata rana wani ya zo wajena zai mun aiki na POP, sai ya faɗa mun lissafi, sai na ce ya fa siyo kaya masu kyau, kar ya mun algushu. Sai ya ce min ni Kirista ne ɗan Benin, Benin Republic. Ni Kirista ne, shi ya ce shi Kirista ne ɗan Benin Republic. Amsan da ya bani kenan. Ya ce me kake nufi? Ya ce ni ba ɗan Najeriya ba ne, mu ba mu faɗin magana mai ƙarya ga wanda za mu yi wa aiki. In muka ce kaza kaza ne. Shi Kirista ne ɗan Benin, shi su ba su san wannan ba, ku ne kuke wannan abin 'yan Najeriya. Kuma abin bakin ciki 'yan Najeriya, musamman 'yan uwanmu musulmi, muna ji muna gani yanzu ayyuka da dama, domin su abokan zamanmu an koya musu wani abu, cewa da abu ɗaya ne kawai za su iya rayuwa in suna rayuwa cikinmu, shine da kyautata aiki da amana. Don suna da sana'o'i, suna rayuwa cikinmu, to su san cewa za su iya surviving ne da abubuwa biyu: su kyautata, su fi kowa iyawa, sannan zama masu amana bayan packaging da sauransu. Saboda haka yanzu in ka zo kana da aiki, kana da wani ɗan Benue ko wani ɗan Jos, ka gwada ka gani da ya iya aikin, kana da wani ɗan unguwan wani babban masallaci, ban so in faɗi sunan unguwa a Kano, ka ba su su biyu aikin, in ba a yi hankali ba wannan Abdullahin ɗan unguwan da ya fito gidan bayan Allah ma kila ɗan wasu malamai, wallahi sai ya yi disappointing ɗinka. Wallahi sai ya ci amana, sai ya yi ha'inci, sai ya yi aikin ba da kyau ba. Shi kuma wancan Jacob da ya fito daga Pankshin, ko ba ma Jacob ba, kare, zomo kare da ya fito daga Pankshin, ba suna kiran sunansu haka ba, zomo kaza ɗan Pankshin, in ka ba shi aikin zai kyautata ya yi da kyau, kuma ya kawo maka a kan lokaci. Wato za ka sami jauda, za ka sami abin da kake nema daga aikinsa, wanda ba za ka samu daga ɗan uwanka musulmi ba galiban. Ko ba haka ba ne? To wallahi sai mun gyara. Ba za ka zama mabiyi ba, mabiyi ba kawai da suna, kawai da suna. Shikenan kawai mu muna son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, muna bin addinin manzan Allah. A'a, son manzan Allah, baka ga Kirista sun so Annabi Isa sun tafi wuta ba? Wa ya ce maka so kadai shikenan dan ka ce kana so ka gama magana? Sai ka yi so yanda shari'a ta tsara so. Shi kuma so yanda shari'a ta tsara so da so da bi mutaradifan ne, sunan su ɗaya ne, abu ɗaya ne, ba su da bambanci. Ka ce wai ni musulmi ne amma ba ka bin karantarwar musulunci, wace irin musulunci ce kake yi? Musulmi ne amma ba ka bin karantarwar musulunci, to me kenan abin da kake yi? Kamar yadda Sheikh Munir yake faɗi, sai dai in wani annabin ne shine san ranka ka sana'anta kake bi, shine annabin naka ne, addinin naka. Amma annabin nan Muhammad ne, sai ka bi shi zaka bi addininsa. Dan haka yan uwa, don Allah mu zama masu kyautata aiki. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai alfahari da mu ne idan muka zama masu kyautata aiki. Mu gane cewa duk da kuma wannan fa ina faɗi a baya nufin har yanzu alkhairi na nan tare da mu insha Allah. Har yanzu muna nan cike da alkhairi. Har yanzu galiban in ka ji an yi tsuntuwa an dawo da shi, an aje mutum a mai gadi, galiban dai, galiban har su ma sun fi yarda da aboki mai gadi ko?
Har da yawa daga cikinsu kafin dai harkan banditry ya ƙarfi, da dai an fi yarda da aboki, an fi amince masa. To saboda haka kaga mu kiyaye wannan amanan, mu kiyaye wannan kyautata aiki din. Don Allah mu gane cewa a matsayinka na ɗan acaɓa, a matsayinka na ɗan acaɓa, idan ka kyautata aikinka, ibada kake yi ga Allah. Ina fatan mun fahimta. Ka kyautata aikar, ka ɗauka acaɓa daban, masallaci daban, ko harkan sai da naman ka daban, masallaci daban. Ka ɗauka harkan sai da naman addini ne. Don Allah ka tsaya ka kyautata shi a matsayinsa na addini. Harkanka na acaɓa, ka tsaya ka kyautata shi a matsayinsa na addini. Harkanka na trader, ka tsaya ka kyautata shi a matsayinsa na addini. Ka ɗauka duk wannan abin da kake yi addini kake yi. To idan muka yi wannan, Allah subhanahu wata'ala zai so mu, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai alfahari da mu. Amma idan muka tsaya kara zube, koma baya cikin ƙiyam duka da addinin musulunci ya zuba mana, to gaskiya za mu zama gutha'un ka gutha isai. Magana ta ƙarshe a aikace, a aikace. Idan wannan masallacin da muka shigo yana da kwamiti, idan yana da kwamiti, to ina roƙon don Allah kwamitin masallaci, don Allah su yi haƙuri da shishigina, su shigar da matasa, matasa ‘yan kaman shekara 25 zuwa 30 cikin kwamitin masallaci. Don Allah su yi wannan. Mu ɗin nan da kuke ganinmu yanzu, matasa ‘ya'yanmu abin da suka sani wallahi ba mu sani ba na rayuwa da yadda za a ciyar da aiki gaba, sun fi mu ilimi. Kuma idan har Annabi Muhammad, wa huwa nabiyyu alladhi yuha ilayhi, shine wasiɗan halitta da Allah, shine wanda yake bayi da shamaki da Allah, amma shine zai riƙa zama a majalisi da matasa, matasa wanda ba su haɗa shekara 15 ba, irin su Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma, har ana faɗin hadisin Bukhari da Muslim na itaciyan dabino, cikin itatuwa akwai wata kamar mumini kaza kaza kaza. Sayyidina Abdullahi Ibn Umar koma gida na cewa baban shi, wallahi ni fa kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi dabino na sani. Kaga ma ashe da shi a wajen da shi ake tattaunawa. Irin su Abdullahi ibn Abbasin suna matasa ba su kai shekara 20 ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya intikali ila rafiqil a'la. Irin su Abdullahi ibn Zubair ba su haɗa shekara 10 ba, yana shekara 10 haka, amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na zaunar da su. To a taƙaice ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗaukan Usama ibn Zaidin, bai gama cika shekara 18 ba, ya shugabantar da shi a rundunar da Sayyidina Abubakar ɗan shekara 61 yake ciki, Sayyidina Umar ɗan shekara 52 ko da uku yake ciki, 51 ko da biyu yake ciki, a shugabantar da Usama ibn Zaid. To ka san wace irin mujtama ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya samar? Ba ka da uzuri ka ce mu yaran nan za su yi mana rashin kunya in muka matso da su. Dan Allah mu gaggauta, mu zaɓo matasa, mu shigar da su cikin kwamitin masallaci, mu ba su dama. Idan mun ga abin zai mana wahala mu zauna da matasa ba mu saba ba, to mi masu wani kwamitin nasu. Ga kwamitin dattijai na masallaci, ga kwamitin matasa. Dattijai ba su iya komai ba, wallahi ba su iya komai. Su sun riga sun shiga shagalatna amwaluna wa ahluna, su kawai fastaghfir lana ne, ba abin da za su iya. Hidindimunsu na 'ya'ya da dukiya da damuwan family da sauransu ya fi ƙarfinsu. In kana son aiki ya yuyu, ɗaura wa matasa 'yan shekara 20 da. In kana son abu ya yuyu, ka sanya matasa 'yan shekara 10, 20 da a gaba, amma ya zama akwai mai basira da yake nuna masu, don su hamasansu ya fi hankalinsu. To a shigar da su don Allah cikin kwamitin masallaci. In sun zo da wata dabara, Kar a ce ba mu gani ba wajen iyayenmu, silin ɗin nan ma ba ku gani ba, haka kuka zo zamani ya kawo kuka sa shi. In sun zo da wani abu da suke ganin ci gaba ne, a ba su dama, a yi amfani da basiransu. Sannan kuma haɗuwansu da ku shi kaɗai ne zai mana ci gaban istimrariyan kowace harkar, domin za su ɗauka daga hikimar ku, su ƙara daga iliminsu na rayuwa. A lokacin da kuka gaji, tafiyar ba za ta gaji ba. Don Allah ku ba su dama. Idan sakataren masallaci ya wuce shekara 50, don Allah a yi mashi ritaya. Don Allah a yi masa ritaya. Idan ba za a yi mashi ritaya ba, a yi mashi mataimaki. A yi masa mataimaki ɗan shekara 20 da wani abu. Idan ladan ya kai 60, don Allah a yi mashi mataimaki ɗan shekara 21 ko da biyu. Don Allah a jawo matasan nan, a shigar da su cikin abubuwa, a yi masu kwamitin ilimi na masallaci, kwamitin da'awa na masallaci, kwamitin auƙaf waƙafi na masallaci, duk a sassa matasa, a ba su dama. Su sun iya leƙe-leƙe, leƙe-leƙen da ni da kai ba za mu yi ba, mun gaji. Mu analog ne, mu analog ne, su ne digital, matasa. So don Allah masallaci, wannan zawiya mai albarka, ina roƙon a shigar da matasa cikin harkan gudanar da wannan zawiya, a ba su dama su je su zo da proposal, kar a takura su. Na nemi Sheikh Munir, ni ma zai zama magana da na ƙarshe, ina ta maku surutu, amma dai wannan da zan faɗa ba surutu ba ne, duka ma dai muna fatan ya zama abu mai amfani. Shekara ta 2002, 2002 na shirya wani proposal na aikin addini mai shafi ya fi 100. Yaya za a yi a magance matsalan al'umman musulmi? Ya fi shafi 100, proposal ne, khuttatu amal mustafida. Na aika Masar da roƙon a nuna wa Maulana Sheikh Ibrahim Saleh, Allah ya ƙara masa yarda. Idan ya gani sai ya mana izini, kuma inda gyare-gyare. Ka ga shaja'a lokacin fa, yaro ne ɗan shekara 20 da kaɗan fa, amma dan rigima na rubuta wannan khutban, khutba mustafida, ɗan fi shekara 20 da wani abu. Da aka kai masa, ya bani lokaci. Da ya zo Najeriya ya neme ni in zo mu zauna, a lokacin da duk wani sa'ana da wahala zai iya zuwa kusa da shehi ko a bashi lokaci ko kaza, ya ce in zo mu zauna in yi bayanin huɗartawa a bita ɗakin ɗakin. Wallahi inda wani mutum a wajen ba za su fi biyu ko uku ba. Sai ni dan yaro dan shekara 20 da wani abu ya sa ni a gaba ya ce in yi bayanin abin da nake nufi da hubbar. To haka ake tarbiya, a baka dama ka fito da abin da kake gani, sannan a sa ka a hanya a abin da aka gyara maka, a riƙe hannunka a kai ka inda ya dace. To don Allah mu ba matasanmu dama su fito da mawahib ɗinsu, kar mu raina masu, kar mu raina masu, kar mu nuna ba su iya ba, kar mu hausar tawa. Akwai wani abu da Hausawa ba da hantara, irin tsangwama, to ba tsangwama ba dai, wani abu irin kyara ne ake cewa. Kar mu kyari abubuwansu, kar mu istifragin su, mu ba su dama, mu ba yara matasa dama. In babu wannan kwamitocin, ranka ya daɗe, in dai ka yadda ni ma ɗan kwamitin masallaci ne, an saka ni? To, da izinin mai girma hakimi an saka ni a kwamitin masallaci. Ni kuma zan magana da muƙaddamin masallaci ya bani list ɗin kwamitocin matasa guda uku na matasa. Duk wanda ya kai shekara 35 ba shi ciki. Ba shi ciki. Matasa da na ilimi. Ilimi abin da ake nufi da shi shine ya za su yi duk wani mai zuwa masallacin nan ko mai alaƙa da masallacin nan sai ya zama yana da wata makaranta da yake karatu na boko. Shi nake nufi da ilimi.
Sai ya zama da wata makaranta, in dai yaro ne. In dai yaro ne bai wuce shekarun makaranta ba, secondary da primary. Duk ɗan wani ɗan masallacin nan, to sai mun tabbatar yana da makarantar da yake zuwa. Kuma in mun san yana da makarantar da yake zuwa, inda hali mu ƙara masa da tutorials. In ya dawo daga makaranta za a haɗa shi da wani, shi zai riƙa masa bita. Ina fatan mun fahimta. Wane zai riƙa bitan English a haraban masallacin nan ta nan. Wane zai riƙa bitan lissafi ƙarfe kaza zuwa kaza a haraba ta nan. Kuma a tilasta yaran duk su za su tsara abinsu. In sun zo mu ko mu ce Allah ya albarka, in ba su da kuɗin alli da allo mu ba su. Ina fatan mun fahimta. An gane abin da nake nufi da kwamitin ilimi ko? Sannan a samar da yara, su ba za su iya tara kuɗi ba, kuma ba harkansu ba ne, su bar da dattijai su tara musu kuɗi, su kuma su kashe mana kuɗin. Su samar da kwamitin da'awa, kwamitin da'awa wanda za su riƙa shirya, ya za su riƙa shirya karatuttuka da wa'azuzzuka a masallatai na wannan yankin sati-sati. Ba a je kawai a zikiri ko a je a diwani ko kaza, yana da kyau a diwani a karatu. Ina fata mun fahimta. Su riƙa taso da matasa cikinsu 'yan shekara 20 da 30 da. Yanzu muna zuwan nan, Malam Mustapha yake gaya mun an gayyace ni maulidi wani gari, na ce kai, ni fa na fa yi ritaya a harkan zuwa maulidi zuwa maulidi, ga matasa nan sun taso. Na fara ritaya kai, ban gama ba, ban yi ritaya ba tukuna. Ga matasa nan, mu ba su dama, mu ba su dama. Saboda haka akwai yara masu baiwa, in za a yi wannan majalisan kar a gayyaci su Malam Munir. Duk wanda ya kai shekara 35 shi ma, ko da Malam Munir ma dan yaro ne fa, in ka bincika zai ga 35 ɗin nan kaɗan ya ƙara a kai. Duk wanda ya kai 35 ban da shi ba za a gayyace shi ba. Duk wanda ya wuce 30 ma kar ku gayyace shi. Ina fatan matasa na ji na. Duk wanda ya kai 30 ban da shi a wannan zuwa wa'azin. A ba yara 'yan 20 da masu karatu dama su fito da baiwarsu. A je wannan masallacin a yi wa'azi wannan satin, a je wannan masallacin. Da iyayenmu sun danne mu. To ga Shehu Balarabe je ganin, kana ganin duk abin da aka yi na aka yi aka gama shekara 30 da ɗan kaɗan ya rasu. Ma'ana da a 20 da aka yi duk abin da aka yi. Saboda haka dole dole kuma matasan wannan mantikan kuma sai kun taso. A je a yi majalisi a can inda suka yi kuskure a gyara musu, kar a ce wannan yaran ba su isa ba ku shiru, a'a ku bar su su faɗi ku gyara, amfanin kuna nan kenan. In sun yi kuskure a gyara, kar a zagi kowa dan Allah, a ilmantar da mutane. An ji kwamitin dawa ko? To, kwamiti na uku da na kuɗi zan ce, amma sai na ga su matasa ba abin da ya haɗa su da harkan kuɗi. Ba nasu ba ne, ba su da shi. Ko da yanzu matasan yan crypto ne. Sun fi ainihin 'yan kasuwan ma kila kuɗi. To, za su iya samar da kwamiti na sana'o'a. Na sana'o'a. To, amma kar su kira shi kwamitin sana'a. Wannan kawai shawara ne, za a iya a canza kwamitin daga baya, misali kawai nake bayarwa. Amma na ilimi da da'awa kar a fasa. To amma za su iya su ƙara da kwamiti kamar na aikin yi. Shikenan irin su skills acquisition ɗin nan. Ya za a yi kowa da yake wannan mantikan a ga yana da wani abu da yake yi. Yana da wani abu da yake yi. Idan kuma an sami wani na da wata sana'a, ya za a ɗan makala masa wani cikin yara masu tasowa ya koya masu. Ba za mu bari. Jiya na ɗazu muke waya da wani ɗan uwa professor a Kano, nake ce masa wajibinmu a yanzu shine kuskuren da muka yi, yaranmu 'yan shekara 15 zuwa 30 yanzu rabinsu suka zama mashaya, to mu ja layi daga nan. Ba za mu ƙara wannan kuskuren ba, mun tuba zuwa ga Allah, amma ba zai ƙara faruwa ba. Ƙannunsu ba za mu bari su zama mashaya ba. Ban san ko an fahimce ni ba. Mun yi sakaci, yaranmu 'yan shekara 15 zuwa 30 da wani abu yanzu duk kusan rabinsu ko fiye da rabi duk mashaya ne a arewacin Najeriya.
Da muke faɗi sai yake gaya mun, ya ce wallahi an ba shi labari akwai wani attajiri a Kano, in aka kawo kodin zai iya sayan ta biliyan 1, biliyan 1 kodin. Yakan sai ta biliyan 1 ya sayar wa 'ya'yan al'umma su sha hankalinsu ya ɓace ya lalace. Kodin ta biliyan 1, kuma wai sannan zai je masallaci ya yi sallah da shi. To saboda haka yan uwa, kwamiti na uku su yi ƙoƙari su gadin akhlaq, su gadin halaye, su gadin ɗabi'u na yaran unguwa. Kar su bari, ba a ce in sun ga matasa na shaye-shaye su je su hana su ba, ba wanda ya sa su. Kar a je a yayyanka mana 'ya'ya, a sassare mana 'ya'ya, ba wanda ya sa ku, ba hisba za ku yi ba. Amma ƙannunsu masu tasowa kar ku bari su faɗa cikin abin da yayyunsu suka faɗa. Ina fatan mun fahimta matasa, kar ku bari ƙannun waɗannan su faɗa cikin abin da yayyunsu suka faɗa, ku tare su. Kuma ba za ka tare su ba sai ta hanyar shagaltar da su da wasu abubuwa, ka shagaltar da su da ilimi, ka shagaltar da su da wasu activities. Yau ana wajen da'awa, mu abin da ya sa Allah ya taimake mu, tun da muka taso muna shekara 11, 12, ni ka gani zan baka, za ka yi mamaki, amma haka ne, ni ban taba kallon ƙwallo daga farko zuwa ƙarshe ba. Wallahi ban taba kallo ba, wallahi ban taba tuna na kalli fim daga farko zuwa ƙarshe ba. Wallahi ban tuna ba, in ya faru ban tuna ba, na manta. In ka ga na kalla kila a jirgin sama ne ana tafiya, ka yi gyangyaɗi, kai bacci, kai karatu, dai fim ɗin yana gaban idonka, irin wanda jirgi ke sanyawa. Amma ba haka, ni ban taba kallon fim daga farko zuwa ƙarshe ba, ban taba kallon ƙwallo daga farko zuwa ƙarshe ba. Amma me yasa haka? Tun da muka taso da wasan maulidi muka taso, tun muna wasan maulidi har muka zama mu muke shirya maulidi, tun muna wasan mu tara mu haɗa kara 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 muna ga mai wa'azi, har muka zama rayuwar abin da ka taso a ciki kenan. So an shagaltar da mu da Allah, ba a bari mun sami daman fadawa cikin wani lamarin wani Allah ba. An sa mana son karatu, an sa mana son addini. To dole ne mu wa 'ya'yanmu wannan allurar ta son karatu da son addini. Ina fatan mun fahimta. Mi masu wannan allurar ya zama abin da yake masu daɗi lokacin da gala-gala da fim da wane ne Rarara da menene suke wa wasu daɗi, su lokacin suke bincike akan Sufyanu Thauri da Sufyan ibn Uyayna da Imamu Malik da Imamu Ahmad da Al-Layth ibn Sa'ad da haka. Ya zama su abin da yake gaban su kenan, da waliyai manyan bayan Allah salihai da sauransu haka. Mu shagaltar da su ya zama abin da ke masu daɗi lamarin Allah. Matasa za ku iya, za ku iya. Wannan ƙalubale ne gare ku. Wa zan bari ya gaya min report in an yi nan da sati ɗaya? Wane ne yake nan unguwan cikin shugabannin kafila? Masha Allah, Allah ya ƙara albarka. To wane ne yake nan cikin shugabannin kafila wanda nake kusa da su? Masha Allah, akramakallah. Malam Husaini, wai babban malami, wai namiji. To Malam Hussein, kai zaka bani report nan da sati ɗaya. Ka ɗauki wannan alkawarin na kwamitocin matasa waɗanda aka zaɓa da yadda aka tsara. Kuma kun zaɓa kar ku ba su terms of reference, ku bar su tsaro abin su. Kawai ku ce masu ku ne kwamitin kaza, ku je ku shiryo yadda kuke son ku yi aikin ku da abubuwan da za ku riƙa yi. Kar ku takura, sun fi mu sani ba da kake ganin su matasan nan. Allah ya taimake mu. A wa hadha mizahun wa huwa jiddun. Za a ji karatun kaman wasa, amma ina fatan cikin wasan za a cire abu mai amfani. So da yawa na fi muhimmanta magana da wannan uslubin saboda ina son mu koma zuwa mustawan sauke abin da muke faɗi zuwa aiki gwargwadon iko. Allah ya taimake mu, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A to ya kamata a haɗa ma kwamitin matasa wani abu. Mun ce mu ne da kuɗi, su yara ne. A haɗa masu, a haɗa masu. Za mu yi masu raising nawa? Miliyan 1? Ko ya yi kaɗan? A kai da hula. Ya kamata a haɗa wa kwamitin matasa Abin da za su fara aiki da shi. A to ai ko miliyan 1 yawa, kowane kwamiti cikin ukun dai mu haɗa musu ko 200,000 ne. Ko ba haka ba? Allah za ta mala. A kawo biro da takarda, nawa za ka bada? Cikin 600,000 na kwamiti uku. Nawa za ka bayar? A kawo biro da takarda. Na ga Malam Mustapha na share ido. Amma akwai buƙatar haka kuwa? Suna buƙatar ɗan, amma yana da haɗari. Yana da haɗari. Kun san haɗarin shi? Za su fara aiki da kwaɗayi. Ba kyau. Ku bar su su nemo wa kansu yadda za su tara kuɗinsu. Kar ku sa su su fara aiki suna jin ai muna da kuɗi, ba za su ɗauko daga aljihunsu ba. Sai ya zama ko aiki ko takarda aka ce wani ya siya, sai ya ce a bashi a account ɗin kwamitin su. Ku bar su, amma dai mu tara wa masallaci. Kar mu tara, tunda an yi niyyar tara sai an tara a masallaci, za a tara wa ba su ba. Su kwamitoci in ka tara masu to za ka shagwabar da su. Sai aikin su ya koma dan kuɗi ba dan, amma ka bar su su nemo da ɗan naira 5,000 ɗinsu, 2,000 su, to aikin sai ya fi nagarta. Allah ya taimake mu. A wannan kuma ai ba sai an rubuta ba. Sai dai in masallacin na da wani abu take buƙata sai mu launching yanzu a ƙarshe. Menene? A ɗaya daga ciki ai abubuwa da yawa sai Allah ya.
Sola ne babban matsalar mu a nan masallaci. Duk muna mun to amma ma zai kai wannan lokacin ba.
Sola.
Sola ne matsalar mu a nan masallaci.
To ba shi takarda ya rubuta nawa zai saka a kuɗin sola. Ka rubuta sunanka da abin da za ka sa. To saboda haka shi za a fara. Kar ka cike mana takardar. A kawai ka rubuta muna buƙatar sola ne, kai nawa za ka bayar a kuɗin sola kai liman? Wallahi sai ka faɗa, da kai za a fara. Imam wane? Imam Ibrahim takwarana. Nawa za ka bayar? Na? Ko nawa ne, karka damu. Oh, kai da ka ɗauka kawai buƙata za ka yi, kai ba za ka samar ba, hannunka cikin samarwa? To ka faɗi, kama sa 5 ya isa. Muƙaddami, nawa za ka bayar? Allah ya saka da alkhairi, kai kan ba zan rage ba. Ya sunan? Muƙaddam Abubakar. Nawa zai iya samar da sola matsakaici wanda za a iya amfani da shi a masallacin nan? Miliyan 2? Miliyan 3? To miliyan 3. Idan kwamitin masallaci za ta iya samar da rabi, miliyan 1.5, ku tsakaninku, to sai baƙi kuma sai su haɗa maku miliyan 1.5. Ba a buƙata a haka. In ɗan adam ya gina buƙata a haka ba zai nasara ba. Idan za ka yi buƙata, za ka faro daga ƙasa cikin sauƙi, cikin sauƙi. Ko jiya jiya wani a gabana ya haɗa sola a naira 600,000 da wani abu. Jiya jiya. Amma ɗan ƙananan batira ne, irin batiran nan na ruwa guda biyu da ɗan panel ɗinsu, bai ma sa panel ba saboda suna samun wutar NEPA da ɗan inverter da menene. Amma in ka zo kawai saboda ka ga limamin National Mosque ya zo, bari ka ɓaro kuɗi. To in ka biyo ta wannan kofan ba za ka sami abubuwa yadda kake so ba. Ga wani zai ce kaɗa kai ya ce to, sai ya gudu. Kullum ku yi abin da za ku iya.
Ku fara da abin da za ku iya. Kullum komai za ku yi, ku yi gwargwado. Wata rana, wata rana za ku sami kanku a inda kuke son zuwan mai nisa. Ina fata an fahimce ni. To yanzu ina son dan Allah mu dakatar da magana. Ni dai sola a gani na 700,000 zai iya samar da shi. Dan Allah mu sami mutane 14 wanda za su iya bada 50,000 50,000. Su miƙe. Duk wanda yake tsaye ya san baya ciki ya zauna. Kaga Zakiru mai hoton shehu, har ana zikiri yana tsaye, har lokacin zikiri yana tsaye, amma yanzu ana magana ya zauna. Don Allah mu sami mutane 14. In kuma sun yi yawa kawai mu sami mutane bakwai su bada 100,000 100, amma mutane 14 su bada 50,000 50,000. Mu same su su miƙe mana, ko sai na ce wane miƙe, wane miƙe. Amma duk wanda suka miƙe ni zan riƙa faɗin abin da za su bayar. Wanda ba zai iya ba 50,000 bai zauna. Kai ba za ka iya ba 50,000 ba? In kai ba za ka iya ba ka zauna. A baya ma duk wanda ba zai iya ba da 50,000 bai zauna. Ba komai, wata rana Allah zai ba ku ku bayar. In yanzu ba a da hali, nan gaba Allah zai ba da iko insha Allah. Ɗan agaji kuma ba za ku iya ba ku zauna. Duk wanda ba zai ba da 50,000 ba, har masu ɗaukan hoto in ba za su iya ba su zauna. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ake wallahi za ku bayar? Za ku bayar? Duk wanda ba zai zauna ba zai bayar ba ya zauna. Ban san ganin shi a tsaye. Za ka bayar? Ka zauna in ba za ka bayar ba. Kai ma ka zauna in ba za ka bayar ba. Yanzu wani aiki daban ake, ku zauna. Za ka ba da 50,000? To masha Allah, Allah Ubangiji ya maku albarka. Aka wakila za ka zauna. Ka tsaya mana, ai ka tsaya ko? Na waje ma wanda yake waje wanda zai iya bayar da 50,000 ya shigo ya tsaya. A ka miƙe sosai in ka miƙe. To alhamdulillah. To alhamdulillah. To yanzu a ba sai kun ɗauki kowa ba. Na ɗauka kuna, ok, kuna juya kamera ne. Yanzu malam kai za ka rubuta wa kanka 100,000. Na amin. Malam Idris miƙe. Ka miƙe. Ka miƙe. Sai ka bayar fa. A ba kuma. Akramakallah. Ka rubuta abin da za ka bayar. 50,000. Su malaman nan sun fi son kawai sai dai su wa'azi. Malam Munir, 50,000. Kaga Malam Idris na hango shi a zaune, National Coordinator gaba ɗaya, Director General na Tazkiya Schools. Malam Idris, 50,000. Ka rubuta. Gobe duka za a kawo kuɗin. In yayi kaɗan ka ƙara. A ya isa. Akan magana kai 100,000 za ka sa. A kar ku matsa wa kowa ya miƙe. Ya gaji ne. Allah ya saka da alkhairi. Akan wakalla ka sa 50,000. Allahu akbar. Masha Allah.
Allah, wallahi kamar ka saka sa ni kuka ya karwa Allah. To amma ka sa sunanka, sai ka sa batir din against sunan. Shikenan. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya yawaita mana irin ku. Allahu akbar. Masha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Ya ce gobe a zo a karɓi batir guda ɗaya. Da Allah ku masa addu'a, Allah ya ƙara albarka cikin dukiyarsa. Ranka ya daɗe. Nawa za a sa? 50,000? Da rubuta. Ka miƙe? Zama za ka yi? To, sai di nawa? 50? Allah ya saka da alkhairi. Kai ma za ka rubuta? Bashi. Ya baka miƙe ba to ai ma ka miƙe mu ganka. Ka miƙe mana ba sai maka miƙe, in kana tsaye ba za ka rubuta ba. Sheikh Abdulaziz. A na sani. A kan ku zauna tun da ku rubuta. A zauna. Allah ya saka da alkhairi. To a masallacin nan yanzu inda muke ga sai dai. A masallacin nan inda muke, wane ne mai aikin sola? Ka fito waje. Sana'an ka ne haɗa sola? Alhamdulillah. Ka gaya mashi irin batir ɗin da zaka bayar. Ok, to yanzu za mu ƙara batir ɗaya akan wannan, akan wanda ya faɗa. Ai zai ba mu haske dai da ɗan me zai iya ba mu a cikin masallacin nan.
Idan za a mai da shi DC, ko iya batirin da ya ba da zai iya, za a iya amfani da shi a masallacin.
To ma mu ƙara ɗaya ma.
Yau to ana buƙatar saboda damana in an ƙara ɗaya. Wallahi akwai wanda suke ta magana cewa za su bayar da 50 50.
Allahu akbar. To shikenan, a bar su a dakata tukuna mu gama wannan. To ya ce online da yake ana sa karatun online, mutane suna ta magana za su ba da 50 50 50 50. To amma na ce a dakatar da su mu gama da wannan, da yanzu kuɗin ya riga ya haɗu. Kar ya zama sai dai inda wata bukatan kuma, to in sun bayar, Malam Idris shine wakili, sai a canza silin. To ina jin ka. Na? To alhamdulillah. To batir biyu, anguwan nan kuna samun wutan da ba sai an sa panels ba? Ba wuta sai an sa panels. Kana ganin nawa zai isa a sayo panels da wannan batir biyu din? Muna da already batir ɗaya. Ka yi budget, ka yi budget. Waɗannan duka za su baka account number, za ka ba da account number ɗinka. Duka za a tura maka kuɗin, duk abin da bai isa ba akwai waɗanda za su cika. Ka fahimta? Sai ka samar da solar yau wace rana? Yau Asab Juma'a? Daga nan zuwa Litini a sami sola a masallacin nan. Duk mutanen nan da suka faɗa, a ka tuntuɓi Malam Mustapha. Za ka sami number Malam Mustapha, zai ba su account number ɗinka, kuma sannan in wani bai tura maka ba, in an tura maka ka sanar da shi, in wani bai tura ba ka tuntuɓe shi. Amma dai nan da Litini in Allah ya yarda za a haɗa sola, ka tura lissafin, ka tura mashi ta WhatsApp. Allah Ubangiji ya yi albarka. Allah ya sanya alkhairi. Akalla kaga wannan zafin da muka zo muka zauna a ciki, next time in mun zo ba zai zama da wannan zafin ba. Duk mun gama ba mu ce hakimi nawa zai bayar ba. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.